Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne na marubuciya Hauwa S. Zaria, wacce aka fi sani da Maman Usman, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hakan ya sa Nasir kamar zai yi hauka da ya ga ba zai iya jure rashinta ba. Haɗa kayan siye ya bi ta duk ƙasar da ya san tana zuwa kafin su yi aure, da inda babanta ke tura ta harkar business ɗinsa da kuma inda ta yi karatu sai da Nasir ya je, amma duk a banza don bai ganta ba. Hakan ya sa Fatima ta samu ta yi karatu hankali ta kwance, tana gamawa ta dawo gida Najeriya. Babanta da kanshi ya je taro ta a airport, yana isa Nasir yana isa. Hakan ya sa tana saukowa babanta ya ce ta bi mijinta su tafi. Ita ma bata Musa ba saboda ta yi kewar masoyinta. Nasir baki har kunne yake godiya, biyawa ya yi gidansu ya ɗauki yaransa suka koma birnin Kebbi. Tun daga lokacin Nasir yake taka tsantsan da Fatima, amma duk da hakan bai hana shi aurensa ba. Sai kuma ya daina auren bazawara, sai dai 'yan mata wacce bata wuce secondary ba, wata ma bata ƙarewa yake aurenta. Amma kuma baya haɗa su gu ɗaya, kowa da gidansa. Da zarar ya ji ta sake, zai sake ta ya sake auro wata. Duk cikin yaran da yake aura Aisha ce kaɗai mai diploma, kuma ita ce ta daɗe da shi. Sakamakon soyayyar da take masa ya fi wanda shi yake mata. Ba komai ya jawo wa Aisha hakan ba saboda Nasir mutum ne mai daɗin baki da kuma duk yadda zai yi ya ga ya cimma burin shi akan abin da ya ƙudura. Sai ya yi saboda iya baiti da yake. Aisha JJC wato Julie Discom sai ta tsinduma. Hakan ya sa ta sha wuya da shi don ma ta gode Fatima ba ta da ƙeta. Nasir yana kai Aisha tasha, drop ya ɗaukar mata har Bauchi, sannan ya ɗau 100,000 ya bata ya ce ta yi tsaraba da shi. Ba tare da ya tsaya ya ga tashin su ba ya juya ya yi tafiyar shi, ko waige bai yi ba. Ita kuwa Aisha har da kukanta. Gida kai tsaye Nasir ya koma shi na Gida kai tsaye Nasir ya koma. Ɗakin Fatima ya je, ganin ta ya kwance, shi ma tuɓewa ya kwanta kusa da ita. Haɗi da cewa, ke yau na rabu da alaƙaƙai, na huta, zan yi bacci har na zubta yawu. Ganin duk maganar da yake yi Fatima bata tanka masa ba ya sa shi cewa, baby, kin yi bacci ne? Banza da shi Fatima ta yi. Ganin hakan ya sa Nasir dawo ta jikin shi ya rungume ta yana faɗin, haba Fatima. Kar dai a ce fushi kike yi da ni. Ƙaramin tsaki ta yi masa, Nasir ya ce, amma kin san na sha faɗa miki ba na son tsaki ko? Fatima, da ke fa nake yi amma kika ƙyale ni ko? Da ya gabata da niyyar magana miƙewa ya haye. Dole ya sa Fatima ta tanka mishi. Aisha ba ta isa Bauchi ba sai around 11 p.m. Har ƙofar gida direba ya kai ta, sai da ya taya ta ƙwace jakar zuwa cikin gida. Sannan ya fito ya tafiyarsa. A guje Aisha ta je ta rungume Umma tana haɗewa da fashewa da kuka. Umma ta ce, Aisha ke ce haka a irin wannan lokacin? Sannu da zuwa Aisha. Aisha riƙe ta Umma ta suka shiga ɗaki, bayan sun gaisa ne Umma ta ce, ina mai gidan naki? Aisha ta ce yana lafiya, duk sun ce suna gaida ku. Aisha na magana ne kawai amma hankalin Umma baya gun. Mamaki kawai take yi saboda ganin yadda Aisha ta rame. Dama ba mai ƙiba ba ce, sai ta ƙara ramewa sosai. Salamar Abba ne ya katse tunanin Umma ta dawo da tunaninta gunsu. Abba ya ce, wa nake gani kamar Aisha? Cikin murna Aisha ta ce, ni ce Abba. Miƙewa ta ta je inda yake tsaye. Ta duka har ƙasa ta gaida shi. Abdul ma ya shigo, shi ma ya murna ganin ‘yar uwarsa, kusan kwana suka yi suna hira ita da ummanta. Da safe ta ce Abdul ya raka ta kasuwa siyayya. Siyayya suka yi sosai ta wa Abba da Umma, sai kuma Abdul ‘yan uwa kuwa sabulai da kilin ta siya musu saboda kuɗin da ya rage ba zai yi ta sayar musu zannuwa ba. Umma da Abba suka yi ta sa mata albarka, ita da Abdul suka yi ta zagaye ‘yan uwa da abokan arziki. Ta yi ta raba musu abin da ya sawwaka a gare ta, suka yi ta sa mata albarka. Satin Aisha ɗaya ashe Umma tana lura da ita tunda ta zo gari Nasir bai kira ta ya ji saukar ta ba. Haka kuma ga shi yau tsawon sati ɗaya kenan da zuwanta, amma Nasir ko da wasa bai kira Aisha ba, ko irin ɗan gaisuwar safen nan babu. Da safe lokacin suna karyawa Umma ta ce, ni ko Aisha gani nake kamar tunda kika zo mai gidanki baya kiran ki ko? Sai da Aisha ta sunkuyar da kai sannan ta ce, i Umma, ina ganin kamar aiki ne suka sha masa kai shi yasa. Umma ta ce, wani irin aiki ne da zai hana shi kiran ki? Aisha, tunda kika so fa ko da wasa ban ji kin ce yau mai gidana ya kira ni ba. Aisha ta mazge da la, yana kira na, sai dai ƙila lokacin da yake kira na ba kya kusa ne shi yasa kike ganin kamar baya kira. Umma ta ce, anya kuwa Aisha? Aisha ta ce, da gaske Umma.
Ganin yadda Aisha ta zaƙalƙale ya sa Umma barin zancen. Fatima suna zaune a falo ita da Nasir ya ce Fatima, Fatima ta ce na'am. Dan Allah ina so ki fahimce ni kuma ki min kyakkyawar fahimta kin ji ko? Fatima ta ce na ji, ta amsa masa ne kawai amma ta san labarin gizo baya wuce na ƙoƙi. Nasir ya ce dan Allah Fatima, ni Nasir na yi miki alƙawarin daga wannan ba zan sake wani auren ba. Maskewa Fatima ta yi sannan ta ce ban fahimci me kake nufi ba, maganar aure na mana Fatima. Nasir kenan, wani aure kuma kake magana a kai? Ai ka ƙare aure kenan sai dai in ana yi a lahira kuma sai ka yi, amma a duniya ka yi na ƙarshe. Fatima kenan kar fa ki mance ke ba fa uwata ba ce, balle ki ce min za ki min baki. Na san ni ba uwarka ba ce amma wani sashi ne daga ɓangaren rayuwarka Fatima Nasir. Fatima ba na so mu sake samun matsala da ke. Ba fa neman izini nake ba saboda ba ni ke zaman ki ba ke ce kike zamana. Na haka baki isa ki hana ni jin daɗin rayuwata ba. Kai Nasir, idan har kana da kunya ma ka dubi tsabar idona ka zo min da maganar aure. Nasir, na rantse da Allah idan har ka sake min irin wannan maganar, wallahi sai na kira gida na sanarwa abbanka da nawa. Abba na gwammace sanadiyar hakan ya zama ƙarshen zamana da kai domin duk hukuncin da Abba ya yanke ba zan musa masa ba. Ba ka ce ka iya zuriya gidanmu ba? To wallahi ba kai ba. Kowa za ka tura na haƙura da kai. Kowa za ka tura na haƙura da kai na har abada Nasir. Haba Fatima kin san abin da kike faɗi kuwa? Fatima kin fi kowa sanin ba na so na je na aikata zina ko kin fi son haka ne Fatima? Babu abin da ya dame ni Nasir, ni dai aure ne ba za ka yi sa ba. To na ji shi kenan amma wallahi Fatima baki isa ki hana ni holewa ta ba. Nasir, ka je ka aikata duk abin da ka yi niyya ni kuma wallahi summa tallahi. Wallahi summa tallahi daga lokacin da ka fara na haramta maka kaina har abada. Ba ka ce kai ka iya jaraba ba kamar baƙin bunsuru ne ba? Fatima, ni kike faɗawa haka? Na faɗa Nasir. Nasir me na rage ka da shi? Nasir, shi kenan Fatima na ja na amince amma da sharaɗi. Faɗi na ji. Daga yau a koda yaushe idan na zo da buƙata ta za ki biya min. Idan har na samu hakan daga gare ki ni Nasir na yi miki alƙawarin wallahi wallahi ba ni da sake aure. Ba zan sake aure ba kuma ke ma a matsayinki na matata ina buƙatar addu'arki Allah ya bani ikon jurewa hakan. Wallahi Fatima ni ma na gaji da ɓarnar kuɗin da nake yi wajen aurarrakin da nake yi. Na ji zan taya ka amma kai ma sai ka taimaki kanka kafin Allah ya taimake ka. Fatima kenan yanzu dai a bani kayana. Ko? Duk dariya suka yi. Yau tsawon sati 3 kenan da zuwan Aisha a gida yanzu da haka hankalin abbanta da ummanta ya fara tashi. Saboda duk wani ƙarya da Aisha ke masa don kare Nasir yanzu dai ya kai ƙarshe saboda kowa ya san dai akwai lauje cikin naɗi. Hakan ya sa da dare Abba ya tsare Aisha akan sai dai ta faɗa musu gaskiyar abin da ya haɗa ta da Nasir. Da har ya haɗo ya kawo ta gida kuma ya ƙi zuwa. Aisha ta yi rantsuwa har da kukanta amma Abba ya ƙi yarda. Ganin kukan da take yi ya sa shi kiran Nasir. Lokacin Nasir yana kwance tare da Fatima suna wasa. Ganin kiran baban Aisha zai ta kira masa. Ya sa shi kashe wayar ga baki ɗaya. Fatima na ganin haka ta ce waye? Kafin ta ƙarasa tuni Nasir ya toshe mata baki da nasa. Abban Aisha ya ce lallai akwai matsala. Tun daga lokacin abban Aisha yake kiran Nasir, Nasir na gani amma ba zai ɗaga ba. Har ya gaji dan kansa ya haƙura. Ita ma Aisha ta yi iya ƙoƙarinta wajen kiran Nasir amma duk a banza. Umma ta ce a gaskiya Alhaji akwai matsala. Saboda idan lafiya ƙalau babu yadda za a iya turo Aisha har na tsawon mako 3. Tana neman shiga na 4 amma bai ce ta dawo ba. Ni dama wallahi tun da Aisha ta zo nake lura Nasir bai taɓa kiranta ba. Na yi mata magana cewa ta yana kira amma yanzu da gaskiya ta halinta ba gashi kowa ya gani ba. Alhaji ya ce gaskiya ne amma yanzu menene abin yi? Abin yi kenan a kira shi a ji wani irin laifi ne ta yi masa da har zai turo ta gida ba tare da ya biyo ta ko ya kira ya sanar da mu ba abin da ta yi masa ba. Idan ma yana gudun ya ɗauki mataki da kansa kenan. Haba Hafsatu wani irin magana kike yi haka kwata-kwata guda nawa Aisha take da har zai ji tsoron ya hukunta ta. Idan tun yanzu yana tsoron ya mata hukunci to gaba fa.
Aisha na jin haka ta sa kuka tana faɗin, balle ma ni babu abin da ne masa. Kawai ina zaune ya shigo ya ce na haɗa kayana zai kai ni tasha. Ya sa ni a mota na zo gida. Salati Umma ta sa tana cewa, ka ji ko Alhaji? Shiru Abba ya yi saboda ya kasa magana, ga baki ɗaya kansa ya ɗaure. Allah ya kyauta kawai ya ambata. Alhaji Kailani mahaifin Zahraddeen ba ƙaramin alfahari yake da yi wa Ubangiji godiya da azurta shi da Zahraddeen ba. Saboda a yanzu da haka arziki ya ci uba na da. Duk yadda ya san Zahraddeen a da ba lallai ba ne yanzu idan ya gan shi ya gane shi saboda canzawar da ya yi. Ga fari ga kyau da kuma ga shi yaro ɗan ƙwalisa, duk wanda ya san me ake kira raini aka ga Zahraddeen to fa an ga wanda ya wuce raini. Hakan ya sa Abba ya siya masa dan ƙararriyar mota ta alfarma haɗi da kujerar hajji da umara. Hakan ya sa ‘yan mata suke ta kawo masa hari. Text message ‘yan mata kuwa ba a magana. Wani ya karanta ya yi dariya, wani kuma baya karantawa, sai dai idan sun ishe sa a waya sai ya goge. Haka mafi yawan lokaci idan suna zaune da Abba ɗauko wayar yake yi ya nuna wa Abba hotuna har da karanta masa text ɗin. Shi da Abba su ta dariya. Cikin wasa Abba ya ce, to son wace ce surukuwar tawa a ciki? Zahraddeen ya ce wa, dan Allah Abba ka rufa min asiri. Dan ba so kuke su kashe maka son ɗanka ba. Abba ya ce a'a, Allah ma ya kare. Nasir na zaune shi da Fatima a ɗakinta bayan yara sun tafi school. Inda tun da Aisha ta bar gidan Nasir bai cika zuwa aiki ba. Fatima ta ce, Nasir. Na'am matata. Dan Allah na tambaye ka. Tambaye ni, Allah ya sa na sani. Ina fatan ka sanarwa Aisha maganar sakin da ke tsakaninku ko? Ko dai kana da ra'ayin ci gaba da zama da ita ne? Kai ko ma kana da ra'ayin ci gaba da zama da ita, amma ka san yana da kyau ta sani ko? Fatima kenan, tunda nake da ke kin taɓa ganin na rabu da mace kuma na dawo da ita? Ai ni bana komai, idan ma zan dawo da ita ne to gara na yi wani auren zai fi min. Amma Aisha ai ta tafi kenan. Tunda haka ne gaskiya ya kamata ka sanar da ita don ta san matsayinta. Eh, zan sanar da ita ko ba yanzu ba. Har tsawon wani lokaci za ka sanar da ita, Nasir? Gara tun da wuri ka sanar da ita don ta san matsayinta. Ko kuma fa haka ne, gaskiya kin kawo shawara mai kyau. Nasir, kai dai Allah ya kyauta ma halinka. Ai ya kyauta min tunda ya bar ni da ke. Kwanaki sai tafiya suke yi tun Abba yana hana Umma magana har ya kai abin da ya fara damunsa. ‘Yan unguwa sun fara raɗe raɗin ko dai sako ta aka yi. Ita ma kanta Aisha abin duniya duk ya biya dame ta. Idan ta fita unguwa har zunɗe ake mata, masu cewa maganin masu kwaɗayi kenan. Shi dama a rayuwa idan mutum bai gode wa rahamar da Allah ya masa ba, zai gode wa azabarsa. Ga shi kenan aure ko shekara bai yi ba ya mutu. Duk magana da ake yi a gari yana zuwa kunnen Umma, haka ma da aka yi rasuwa a maƙwabtansu Umma ta ce Aisha ta tashi su je gaisuwa. Babu musu Aisha ta sanya hijab ɗinta suka tafi, zaman su kenan aka fidda gawa zuwa gun sallah. Duk mutanen da ke gun suka miƙe yaɗi da salati, can wata matar da ke gefe ta hango Aisha suna tsaye. Ta taɓo ‘yar uwarta da cewa, duba Aisha, ashe dama da gaske ne auren nata ya mutu, ke dai bari kawai, haka ni ma na ji labari, amma fa ba su sanarwa kowa ba. Allah sarki, wallahi har ta ban tausayi, dubi yarinya silɓeɓɓiya a kira ta da sunan bazawara. Gaskiya mai gidanta bai kyauta ba, idan ma wani abu ta masa ai sai ya dubi da ƙuruciya amma ba ya sako ta ba, oho. Kuma menene ai su suka sani. Ba sun ce ‘yar mai kuɗi ba za ta auri ɗan talaka ba sai ‘yar mai kuɗi irinsa. Ai gashi auren mai kuɗin ya yi kyau. Ni fa tsiyata da ke kenan Hulera. Ke a rayuwarki abu bai taɓa samun mutum ba ki tausaya masa. Balle ni ban ga aibin Alhaji Muhammad ba, saboda a layin nan idan bai zo na ɗaya ba zai zo na biyu wajen dukiya. Ga kuma sanin haƙƙin talakawansa, ke ma shaida ce saboda ko da rabo yake yi kafin ya zo guna sai ya zo gunki, idan ma lokacin fidda zakkarsa bai yi ba, ni da kaina na sha ganin ki kin fito maula. To Talatuwa, kada ki min tonon silili, maulan ne dai kowa na zuwa. Duk maganar da suke yi Umma da Aisha suna jin su. Aisha da ke gefen Umma bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Ganin hakan da sauri ta ja hannun Aisha suka koma gida. Washe gari da safe around 11 sai ga Ubaida ta yi salama. Aisha da fara'a da ta tare ta bayan ta gaida Umma suka shiga ɗakinta. Ubaida ta ce, don Allah Aisha ki haƙuri. Wallahi na ji abin da ya faru, na so zuwa Allah baban Abba yana. Kin san tunda suka samu matsala da amaryarsa ya kore ta gida. Ya shiga min wani sabon ƙulle. Ko a gidanmu baya so ya ji na ce zan je sai ya nuna ɓacin ran shi. Kin ji dalilin rashin zuwa na, amma don Allah ki haƙuri.
Murmushi Aisha ta yaɗi da cewa, "Babu komai Ubaida." Ke Aisha, garin yaya hakan ya faru? Wasu ƙwalla ne masu zafi suka zubo wa Aisha, sannan ta ce, "Kenan Ubaida, bari ke dai kawai." Daga nan ta ƙwace tun daga lokacin da take amarya har zuwa wannan lokacin ta faɗa wa Ubaida tana kuka. Ubaida ta ce, "Allah sarki Aisha, to ya isa hakan ko dai daina kuka, ke fa musulma ce kuma mai imani, don haka ki ɗauki wannan a matsayin jarabta." Nan dai ta ba wa Aisha magana har dai ta daina kuka, ta saki jiki suke hira sosai. Ubaida ta ce, "Wallahi Aisha, tun ranar sauran aurenki da Nasir da suka shigo godiya. Bayan ɗaurin aure a lokacin ne na ga Nasir ni kaɗai, a zuciyata na ce tabɗijan. Ina Aisha za ta kai wannan mutumin? A cire jikinsa ko tsayinsa aka bar shi da shi, ai kuwa an bar ki da aiki, balle ga tsayi ga jiki, lallai Aisha kin sha fama. Ina ma da gari ɗaya muke, washe gari na zo na ga yadda kika koma." Dariya Aisha ta sannan ta ce, "Ubaida kenan, kuma menene kafin na san shi kin riga ni." "Eh, na san da hakan, amma kin fi kowa sanin baban Abba guda nawa yake da har zan ji jiki. Amma yanzu Aisha, ai a ina kuka tsaya da shi?" Wallahi Ubaida, ni ma kaina ban san makomata ba. Ban san abin da Nasir yake nufi da ni ba. Abba na da kansa ya sha kiransa amma baya ɗagawa. Ni ma da Umma mun sha kiransa, duk da haka baya ɗagawa. Ni kuma har ga Allah na san ba faɗa maka da shi ba, balle na ce ko don haka ne ya turo ni gida. Haka kawai ne fa Ubaida. Kwalla ne suka zubo ma Aisha da sauri Ubaida ta sa hannu ta share wa Aisha hawayen, sannan ta ce, "To yanzu ki san abin da zaki? A'a, ina wayar ki? Gashi." Amsa Ubaida ta sannan ta shiga kan text ta fara da, "Assalamu alaikum, barka da warhaka. Da fatan kana lafiya, Allah ya sa haka, amin. Abban Khadijat, na yi ta kiran wayarka baka ɗagawa, amma ne tunanin ko baka kusa ne shi yasa. Gani ne yau tsawon wata na 3 kenan da zuwa gida baka zo ka ɗauke ni ba, kuma baka turo ba, Allah dai ya sa lafiya ne." Sannan dai sending ɗin text ɗin. Yana shiga daidai lokacin wayar tana hannun Nasir, ganin text ya shigo ya buɗe. Bayan ya gama karantawa har ya ajiye wayar a gefe, sai kuma ya ɗauko ya rubuta kamar haka. "Kar ki ji komai, lafiya ta ƙalau. Ki kwantar da hankalinki, ko ban zo ba za ki ga saƙo." Sannan ya tura mata. Yana shigowa suka buɗe, Ubaida ce ta karanta, wani irin ajiyar zuciya Aisha ta yi. Ubaida ta ce, "Kin ga ko Aisha, dan Allah ki ƙara haƙuri har Allah ya kawo sa, ki koma ɗakin ki." "Amin Ubaida, na gode sosai, ni zan tafi Aisha, sai na sake dawowa." Nan suka yi salama, Aisha ta raka ta har bakin ƙofa. Tun daga lokacin idon Aisha kullum akan hanya yake ko za ta ji Nasir ya sallama. Gashi ko da ta kira shi baya ɗagawa, idan ta yi masa text baya biyo ta. Hakan ya sa ta sake shiga damuwa sosai. Kullum a cikin kuka take. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.